Gwamnatin jihar Bauchi na ƙara zage damtse wajen shirye-shiryen babban taron zuba jari na Bauchi da za a gudanar a ranakun 8 da 9 ga watan Oktoban shekarar 2025 a sabuwar cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa da aka gina a Bauchi. Wakilinmu Muhammad Rabiu Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron mai taken "Gano sabbin hanyoyin ci gaba na zuba jari a Bauchi" na da nufin tabbatar da jihar a matsayin muhimmin wurin zuba jari a fannonin da suka haɗa da noma, ma'adanai, makamashi, fasahar sadarwa, masana'antu da yawon buɗe ido. A jawabin Gwamna Bala Muhammad ya jaddada albarkatun ƙasa da dama tare da kyakkyawan muhalli ga 'yan kasuwa, inda ya ce Bauchi na bayar da dama mai yawa ga masu zuba jari, kuma mun ƙudiri aniyar samar da yanayi mai sauƙi ga ci gaban kasuwanci. Domin tabbatar da kulawa da sauƙi ga mahalarta da masu zuba jari, gwamnatin jihar ta kammala manyan ayyukan gina ababen more rayuwa, ciki har da cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa a Bauchi wadda aka gina da na'urori na zamani. Kwamishinan Kasuwanci, Masana'antu da Zuba Jari, Muhammad Salisu Gamawa, ya bayyana damar da jihar ke da ita, inda ya ce Bauchi na da sama da damar zuba jari guda 130 a cikin fannonin tattalin arziki 10, kowacce na ba da riba mai ƙarfi. Sakataren gwamnatin jihar, Dr. Aminu Hammayo, ya jaddada ƙudurin gwamnati na ƙarfafa haɗin gwiwa da masu zaman kansu, inda ya ce mun buɗe ƙofofi ga haɗin kai da zai kawo ci gaba mai ɗorewa a haɓaka tattalin arziki. Duk a cikin shirin kafin taron, gwamnatin jihar ta gudanar da jerin gwanon wayar da kai a manyan birane irin su Legas, Abuja, Enugu da Kano domin jan hankalin masu zuba jari da sauran masu ruwa da tsaki. Ana sa ran taron zai jawo hankalin 'yan kasuwa daga ciki da ƙasashen ƙetare, masu tsara manufofi, abokan ci gaba, inda zai zama dandali na sadarwa, musayar ra'ayoyi da kuma gano sabbin hanyoyin zuba jari. Hukumomi sun tabbatar da cewa dukkan shirye-shirye na tsaro, jigilar mutane da masaukai sun kammala domin tabbatar da jin daɗi da tsaron mahalarta cikin kwanaki 2 na wannan taro. Daga jihar Bauchi, Muhammad Rabiu Bello Al, Kaftan TV.